Baka taɓa ganin miliyan 1 ba. A dangwali yawu a tasa a ce nan miliyan ne, sai dai ka ga inda ranka. To me ka je wuta? Me ka je? Najeriya, Allah ya mana arziki, amma ba mu da jagorori. Duk duniya Najeriya ce ta shida a arzikin man fetur. A arzikin tataccen mai, Najeriya ce ta ɗaya. Arzikin faɗin ƙasa, mu ne na huɗu. Arzikin tattalin ma'adanan ƙasa, Najeriya ce ta 41. Arzikin waken suya, mu ne na shida. Arzikin katako, mu ne na huɗu. A arzikin koko, Najeriya ce ta ɗaya. Arzikin goro, mu ne na 73. A arzikin shanu da awaki duk duniya, daga Najeriya sai Indiya. A arzikin CID da Police International iya bincike, duk duniya Najeriya ce ta ɗaya. Amma taki ya fi ƙarfin 'yan ƙasa. Taki ya fi ƙarfin talaka na noma. To a Kano kwamishinan noma ma mace ce. Duk ƙarfin Kano. Ba ta san lauje ba. Ba ita ba ce. To ai abin da zai kona ma rai, kashi maraba suke ai. Buhun mutum 10 za a ba buhu ɗaya. Allah ya tsiniwa mai ƙarya, mutum 30 buhu uku, wanda bai san garma ba a bashi rabin tirela. Kuma mu ma talakawan a cikin mu da yake akwai wanda ba sa tunanin haɗuwarsa da Allah. Sai a duba wani shirgejen ƙato wanda ba shi da sana'a, a ba shi 20,000 ya tafi kowane gauta, ya ce an raba taki. Ni ne Ado, mazaɓar da Bakere, Kantoma ya raba taki, mutanen Kanwa, Garkiya Tare, Baba ya Madi, da ɗan Sare da Tsangayan Mato da Na Huce da Gidan Luri, duk an raba taki, wasu ma a kwari suke raba takin. A kwarin. To ni inda duniya take burge ni baba, da yake za a mutu za a je lahira. Amma da ba za a mutu ba, da ba za a je lahira ba, da ba hisabi a lahira, to da wasu sun rako wasu, yanzu ka kalle maka ma an ji gabiri. Duk sun kwashe kuɗin. Minista fa mai kula da jiragen sama, motocin hawa biyu ta saya, miliyan 255. Duk Najeriya mu miliyan 170 ne, amma da mace ɗaya ta sai mota hawa da kuɗinmu, Allah ya isa. Miliyan 255. To kaga duk Najeriya mu miliyan 170 ne. Kenan da raba mana kuɗin za a yi, duk ɗan Najeriya zai samu miliyan 1,375,000 biyar. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk manyan mu wanda ya kamata su faɗa gaskiya, ba za su faɗa gaskiya ba. Sai dai ka je su a rediyo, ai mu ne 'yan arewa, masu ƙaunar arewa. Duk raƙumi ya ci ubansa. Wallahi bana ba uban da ba shegen da zai kawo mana talla arne bana. Wallahi ba adda ba gariyo ba tsitaka ba bindiga, fadan dama.
Dandam.
A ƙafa za ka tafi Lakwaja. Wallahi duk shegen da ya kawo talla arne, ai wani yan arewa masu can arewa, wani yanzu ka kalle mu duk a firgici. An gada mana talauci, iyayenmu na ƙauye sun mutu a wahala. Kai ba kai kuɗi ba, ubanka bai kuɗi ba, kai ma kuɗin za kai? Tun muna yara ake cutar mu. Yanzu ka je kasuwar Darki, ka ga yadda ake wulaƙanta dankali. Wanda duniya tana alfahari da dankali, duk madara mai kwakwar da ake sha da dankali ake yinta. Kuma duk duniya ba inda za ka samu dankali sai ka zo Najeriya, daga Najeriya sai Indiya. Dankalin Turawa baya yi, irin dankalin nan da ake a Garki da Wudil shi yake madara mai kwakwa. Wallahi, Inyamurai ne za su zo daga Legas su sai buhunan dankali, su tafi da shi Amerika, Ingila, China, amma saboda tsabar wulakanci in ka je kasuwar Darki, buhun dankali za ka gani wanda Bature sai dai ya ɗauka da ƙugiya. Amma ƙato za a ɗora duk girman buhu 2,000, 1,000, har 800 ana sai da buhun dankali. Yanzu ga Inyamurai nan suna hawa motar miliyan 20, miliyan 30 da kuɗin dankali, amma mu an gada mana talauci ba a firgici. Ka ga mutum shi kadai ina tafiya ya ji kamar kiransa ake saboda talauci. Ko ka ga mutum yana wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba shi da komai a tsakiya. Yanzu duk irin tsinanin da suke shiga rediyo suna zagin Buhari, duk ba kashi ne a gindinsu ba. Kuma wallahi ni ba ɗan siyasa ba ne, ka kallon da kyau, amma wallahi tallahi talaka ibi Allah.
Ka bi uwarka, ka bi saboda kar ka je ka shiga wuta. Amfanin zunubi romo ba kira mai zai ci gawayi. Dan mai kuɗi ya tafi ta shi ya ci a duniya, kai talaka ba. In ba ka da komai kai ba komai ba ne, komai aka yi ma ba komai. Yau in ba ka da kuɗi ko mutuwa kai an daina zaman makoki. In ka ga tabarma da mutum huɗu talaka ne ya mutu. A uban wa zai wani ba a tuwo. Wani mai ɗan gemun ne zai miƙe, jama'a assalamu alaikum. Ya jama'a. Sai annabi ya hana zaman makoki. To ya ga zai cin? Amma manyan nan an san mutu gun zaman makoki ya zama wajen hira. To talaka ka bi uwarka ka bi ubanka, kuma duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna to aiki bai. Sallah dan Allah, azumi dan Allah, ka bi uwa, ka bi uba, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu, ba garaya, ba goge, ba MP3, ba dindufa, ba daman girke, ba jauje, ba ka bal, ba ka kallon bal, ba ka zartar da bijin, ba ka da bidiyo, to ka tsira a lahira. Ta wa'azi ya kai wa'azi. Eh, haka na faɗa a Kaduna aka yi manta na zo wajen malam namu na Malaba. Eh, dattijo ne, na ce a karama kallawa na yi bayani akan talabijin. Amma a hannu da yawa rediyon Kaduna. Aka yi manta. Na ce Alaramma ita talabijin ya take ne? Ya ce eh kamar ganga ce. Eh, ita ya ce ai ganga ce ita yanzu, ita ganga da za ka siyo ta baka da alhaki. Kiɗan shine ganga. Ai an fahimta ko? Yanzu da za ka ga ganga sabuwa dal sai ka siyo ka sako ta a buhu, bata ce girin girin a nutse, sai ka zo ka ajiye ta a gidanka, in ta shekara 1000 baka kiɗa ba ba alhaki, ai ba a ji ƙaran ba. Amma ko kadangare ne ya marmaso ƙasa ta ce kwan to kwan a jahannama. Ehe. Yanzu mutumin da ya sai talabijin da bidiyo sai ya siyo kasa da Malam Isa Waziri, ko ya siyo kasa ɗin Bello Mai Tama, ko ya sai wa'azin Malam Abubakar Nasidi, Abubakar ga wadan dutse, ko ya sai zikirin Annabi Muhammad, ai kaga yayi. Amma mutumin da ya sai talabijin da bidiyo sai ya siyo kasa ɗin wasan kwaikwayo. Wani shirye da gato a samu wata dan ƙareriya wanda ta ƙi uwa ta ƙi uba, ta kangare wa iyaye. Haka za a haɗa su ana kaɗa Kwankwaso ana girgiza, kai kuma ka yi ƙuri a gaban talabijin, ai kaga da uwarka ce take rawa ba za ka kalla ba. Gogo. Yanzu da wani zai game da kai ya ce ai na ga gyata maka a talabijin tana ta rawa, faɗa ba ai. Eh, ai kaga da sai ka ce wallahi ai rawa take yi. Wallahi ko ba mutum ya game da kai ya ce malam ashe ya kafin take ban ma munna ba, wallahi faɗa ba. Ita lahira layi za a yi a lahira, duk wanda ya aiki na gari ya karɓi littafinsa a hannun dama sai ya tafi aljanna, wanda bai aiki ba ba. A, kama kai ne kai ba soja ba, a misali, kai ba soja ba, wata ya ƙare sojoji za su karɓi salari a banki, kai ba soja ba ka je ka bi layi. Sai an zo kanka a ce ina ID card a wani bariki kake, ka ce yalla bai, kawai zuwa ne. To kaga an samu akasi, wallahi ubanka za ka ci. Wallahi dan ranka sai ya fa na son huda ba shi. To ashe kaga talaka ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin Annabi Muhammad ka yi zikiri. Amma a ce talaka ya mutu ya tafi wuta, to me kaci? Duk manyan nan billahi allazi la ilaha illa huwa, waɗanda suke faɗa akan arewa, suke kishi akan arewa. Na rantse da girman Alƙur'ani izo 60 tsoho ɗan shekara 70 ma bai taɓa ganin bala'i irin na bana ba. Yanzu ka kalle mu duk a firgici. Ka fita neman abinci, wanda ya ganka ya ga abinci. Ba kwanciya hankali, duk an kunzunce mu. Kuma duk malaman da ya kamata su faɗa gaskiya tsoron faɗa suke saboda bindiga. Turban lafiya bai ta da shekara, halala ai ban na gaba ban Allah. Yanzu kuna tafiya da ubanka a jeji sai ya burma rijiya, sai ka bi uban naka. Dan ɗanki dahu ma ne kai? Dan daga can gida da? Ka fito ga malami ya fi sarki, malami ya fi gwamna, malami Ya fi shugaban ƙasa mai icuci malamai kwaɗayi. Amma da Allah ya sa malama za su cire kwaɗayi, wallahi tallahi da an ji daɗi. Saboda duk abubuwan da annabi ya faɗa na alamomin alkiyama da annabi ya faɗa duk ba mun zo ba. Malamai ya kamata su faɗa gaskiya da su aka kashe mun raba su je yan mai kuɗi ana tsare ana buɗa ana ƙara arziki ana ƙara tumbi. Duk wata haram in yayi sai su yi kasafi da malamin. Wallahi tallahi abin da isa aka ce alkiyama ta kusa a warware ma warware duk duniya akwai kamar Rasulullahi. To annabi ya ce idan alkiyama ta gabato, idan alkiyama ta yi dab abin ya kure, za ka ga haram haram tana gudu ana binta. Ina jin an kusa lokacin ku. Baba, ka san abin da zai kona ma rai? Ayaba za a sauke a Wambai. In ka je ka sai aban ayaba sai a ce ba ta sayarwa ba ce, sai ka rasa me suke da ita. Amma da za ka laɗe wajen kamar ukun dare, ka ɗan biyo a hankali a hankali, wallahi a nan za ka ga wanda suke ɗauka ayaba su ɓaɓɓare ta, a zuba a injin markaɗe, a niƙa ta, a kawo diran man shanu, ala gafata malam, sai a haɗa da ayaba a dame, a mai da shi duro biyu, a je a sayi shari'a sai lahira. Mai gidan bulo ya sa a ƙona mai taya, garin taya sai a kai gidan bula. In an haɗa simintin za a buga balan sai a zuba garin taya. In an buga balan sai ya gan shi baki irin, sai ya rantse da Allah tsurar siminti ya je wallahi garin taya ne. Wallahi. Saboda tsabar algush dole mu ga masifa. Hatta mai rake in ya yanke raken sai ya jike raken a tebur. In ka zo ka rasa ina kan ina gindin saboda shi ma dole ya tafi wuta. Karamin shege. Yau hatta talaka, talaka na ƙauye in zai kawo akuya kasuwa da daddare sai ya sa a yi ɗan wake, ruwan ɗan waken shi akuya za ta sha. Ta moɗa, ta moɗa, ta yi bulbul. Idan aka kai akuyar sai ka rantse da Allah cikin ta ne, nan ku ruwan ɗan waken. Haram tana gudu na wata. Sannan annabi ya ce idan alkiyama ta gabato za ka ga tsinannun 'ya'ya sun yi. Ka sai wa karo a tamfa ₦1000 uwarka ɗan tofi da faci. Ka sai madara mai kwakwa an zuba a kofi ban duta faranto naskop an fasa kwai shidda ka kai wa karuwa, amma ga uwarka ta sha kuka ko dunkulen magi babu. Sannan annabi ya ce idan alkiyama ta gabato addini zai raba gida-gida. Wani ya ware ya ce shaziliya, wani kwantiya, wani jindin lashi, wani Allah babu, wani tsaf, wani katakara, wani ɗaiba, wani haiba, wani tatsine, wani ƙadiyana, wani ƙalaƙato, wani sallar tsaf, wani Allah babu, wani salatin barewa, wani kashamandiya, wani hallutiya, wani shiya, wani masulun baraza, wani izala sadan, wani izala bush, wani ta ɗan gungu, wani ta jafar, wani ta bello yabo, wani ta albanan Kaduna, wani ta albanan Zaria, wani ta gero, wani kanda harijiyar lemo, wani Pakistan Tudun Murtala, wani sasun gidan mai raƙumi, wani sabon rimin kebe, wani Kabiru Gombe, wani Sambar daga cikin. Ya za a yi mazauna lafiya? Dole mu ga masifa. Sannan annabi ya ce idan alkiyama ta gabato za ka ga an mai da Ƙur'ani tubalin toka. Ka ga shirgegen ƙato ba shi da allo. Na gode malam. Ka san kwa ka miƙe a lahira a gaban annabi. Ba ka da allo gidanka ba Ƙur'ani, ba ka da tilawa ko ta sumuni, kuma duk gidanka ba mai iya kai sabi, ka miƙe haka a lahira. Allah ma ya ce to a haka ka zo? Yanzu malam ba ka da allo gidanka ba Qur'ani ba ka da talawa ko ta sumuni, yanzu malam duk gidanka ba mu iya kai sabbi. To ka ba aljanna. Ya ta shigo? Allahu akbar. Ka sai salula ta 10,000 da memori an zuba mata kaɗe-kaɗen 2,000, amma ba ka da ƙawa'id na ₦30 na gyaran alwala. Kaga dole ka haifi ‘ya'ya 10 ka rasa wanda za ka aika. Yanda ka ƙi bin Allah in ɗanka ya bi ka alatsina. Ka haifi ‘ya'ya 10 su ƙi aikuwa.
Ka tafi neman masara su tafi bal da yamma, ai kaga yayi. Ka je ka nemi na masara da na magi ai tuwon kan kai loma ɗaya ɗan yayi loma 10. Ka buge shi ‘yan sanda su kama ka, ka ƙyale shi bakin ciki ya kashe ka, Allah ya ƙara. Yanda ka ƙi bin Allah in ɗanka ya bi ka, Allah ya tsina. Sannan annabi ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga wawa ya zama shine mai mulki. Waye wawa? Jahili. Yau da za ka rubuta alƙur'ani a nan arewa, ka yi mai wasabi ko kansila ba za ka yi ba. A yi ƙarya ne ba? Na sheka ta ko? Ka haddace Ƙur'ani izo 60, kana satu na Alƙur'ani makarantar Annabi Muhammadu. To da Allah je ka ayyana. Ka ce zan tsaya takara, a ce digiri nawa ne da kai. Ka ce eh tsangaye gwani ɗan zarga ne. Na yi tsangaye gwani tun ba na kwana ɗan gora. Na yi tsangaye malam matala mai kanjan. Na yi tsangaye su malam mai ɗahara. Na yi tsangaye gwani lawi. Na yi tsangaye buzun kwami na Fatasko. Na yi tsangaye malam Sa'idu Mangari. Na yi tsangaye malam Muhammadu Birnin Kudu. Sannan na yi tsangaye malam ɗan malamawa Jibga ɗan Bata Local Government. Sannan na yi tsangaye Giwa Gano, Alarama Giwa Gano. Na yi tsangaye malam Hannafi na Makoli. Sannan na yi tsangaye malam Hadi na Misau. Dariya za a yi a ce ga mahaukaci a yana. Wai baka san kawai ba, amma ko baka iya kula wallahu sai ai ma kan toma. Na rantse a kan tomomin Kano. Akwai kan toman da in ya iya kai sabbi, in ya iya kai sabbi, Allah kada ya kai na gida lafiya yanzu. Ha? To kana ina ɗan takarar sanata a Abuja ta yake ai za mu ci zaɓe albarkacin Ƙur'ani izu 70. Wani mobile a gefe da bindigarsa ya ce sorry sa na 60. To ai jahilai na. Alaramma, sannan annabi ya ce idan alkiyama ta gabato abin ya ƙure za ka ga rashin tsariyeya, za ka ga mata a burgije. Ka ji mace a rediyo, ai ya kamata mu mata a ba mu yanci, ai a samu yancin mata. La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi. Kai, yanzu duk duniya akwai wanda ya samu yanci kamar mace. Da mace ba ta da gado, Allah ya ce a ba ta gado. Da ‘ya'ya mata da ransu ake binne su, Allah ya ce ka a ƙara binne mace da rai, Allah bai kwata masa yanci ba. Kuma da Allah ya tashi raba gado, sai Allah ya hikima. Yanzu idan kana da ƙanwa uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, sai aka raba maku gado, mahaifinku ya mutu ya bar dukiya. Da aka tashi raban gado, ku biyu ibari, sai aka baka kaso 4, ita aka bata kashi 2. An raba gado ko? To nata yana ɓoye, ƙarƙashinta kuma kai. Duk abin da idan aka tashi za a yi mata aurewa zai mata kayan ɗaki. A kaso hudun da ka samu iya kafanta sai ya cinye 2, ta haɗa da nata hudun. Ko a tamfa ko abinci, duk komai kai ne. Kaga Allah ya yi hikima, Allah gafata mara, amma ka jama ce, ni ce an ya kamata mu mata a ba mu yancin mu. To tsinan nata. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga duk masu kuɗi sun haukaci. Idan alkiyama ta gabato mai kuɗi zai haukaci. Amma mu abin da ya sa ba ma gane haukan masu kuɗin mu ba sa duka. Wallahi ba duka suke ba. Yawwa, shi ko mahaukaci wanda baya duka, Allah ramma akwai matsala, ba zai warke ba. Dukan shine zai ba da kafar a yi masa maganin ai. Yanzu mahaukacin da zai shigo cikin jama'a, ya yawo yawo a bashi abinci ici, yaushe zai warke? Amma da zai samu mutum uku ya baje su da kokara. To ko taimako aka nema a masallaci aka cire hula aka ce dan lita za a kai magani. Wallahi ko fan 10 ne ka fa dan kaka ci ubanka. Tun masu kuɗin mu sun haukaci. To mutum ne fa sai ya tara tiriliyan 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 tiriliyan. Baka san tiriliyan ba, malala gashin tinkiya da Hausa shine tiriliyan. Sai ka tara tiriliyan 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 1000. To ka sai me? Me za ka saya? Yawa biliyan 1, biliyan 2, biliyan 3, biliyan 4, biliyan 5, biliyan 6, biliyan 7, biliyan 8, biliyan 9, biliyan 10, biliyan 11. To ka sai me?
Iya tsiye ka dai a duniya ka fi ƙarfin gida, mota, mata, sutura, abinci na kashewa, haji. Daga nan sai ne a duniya. Ka san abin da zai ƙona ma rai baba? Naira miliyan 1000 shine biliyan. To da za ka ɗauki biliyan 1 ka tasa ta a gaba ka daina sana'a. Ka daina sana'a kawai. A biliyan 1 kullum ka kashe 33,000 a biliyan. To in ka buga kuɗin a kwakuleta, za ka ga a shekara muna da sanadu. Kwana 354 shine shekara. Naira miliyan 1000 shine biliyan. To ka ga a biliyan 1 kullum ka ci 33,000 a cikin biliyan. In ka buga kuɗin sai ka shekara 180 kullum ka kashe 33,000. To sai ka shekara 180 a duniya kuɗin zai ƙare da ragowar naira 60 da naira 3 da sile 5. Sun hauka ce. Shi yasa in haukan ya motsa sai mutum ya tura Ingila a siyo mai kare. To ai ba za ka gane ba tun da shi ba duka yake ba. Yanzu mutumin da ya tura Ingila a siyo kare. La sai aka siyo karen aka ɗoro karen zumu a jirgi a kwali za a kawo wa. Mahaukaci kare ya siyo kare. Ko mutum ya shuka fulawa ya ce ai ta bata ruwa. Ai kaga kawai abin da ya rage ma ya fara duka, ita ba rama ba, ita ba zogala ba. Ai ta bata. Wata bishiya sai a shekara 10 ana aske ta, kuma in haukan ya motso sai ya ta kallanta wai ƙara ƙwarin ido ta. Ai ka kawai abin da ya rage bi mutum a guri. Kaga annabi ya gaskiya. Yanzu banda masu kuɗin mu sun haukace, mutum ne ya fi ƙarfin gida, ya fi ƙarfin mota, ya fi ƙarfin sutura. Maimakon ya tare a masallaci ya dinga istighfari, ya gyara tsakaninsa da Allah sai ya gina gidan gona. Kaga hauka ya tabbata, kana da biliyan 100 amma ga ka a cikin yan tsaki na mutala biyu. A kan ɗan tsakon mutala uku sai ku da kwada wani ne kuɗin. Uban waye taka ɗan tsakon nan na mutala biyu fa. Sannan annabi ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba, mutane sai sun manta da ranar da za a yi masa haka. Kaga me wannan? Eh? Ko ba a yi ma wa'azi a duniya ba, je ka makabarta. Ka ƙirga kabari ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, a na goma sa kanka. Yanzu haka ana can ana haka kabarin wani. Yanda muka yi ido huɗu da wani ana, wani ba za mu ƙara haɗuwa da shi ba sai ranar alkiyama. Yau da karatu zai hana a mutu ina Malam Nasiru Kabara. Yau da karatu zai hana a mutu ina Malam Isa Waziri. Yau da karatu zai hana a mutu ina ta Ambo, sarkin yaƙin waliyan Allah da kibari, sadaka maganin masifa. Yau da sarauta za ta hana a mata ina Bayero, ina Abdullahi Bayero, ina Sarki Sunusi, ina sa Usmana na Gwaggo, ina Gwaggo. Yau da iskanci zai hana a mutu ina Barau ƙwallon shegi. Duk ɗan Kano ya san Barau. Ka samu tsoho ɗan shekara 70 zai baka labarin Barau. Wallahi ba a taɓa tsinanne a Kano irinsa ba. Ya taɓa kallon karuwarsa a kwarin Gogau. Ya ce ‘yar iska ce ke, ta ce cikakkiya. Ya ce in dai ke tsinanniya ce yau wace rana, ta ce Alhamis, ya ce to gobe Juma'a. Ina so ki tsirara ni ma in yi tsirara. Ran Juma'a ƙarfe 1:30 mahauro da masana matafa masallacin sarki. A daren aka je aka gaya wa Bayero, Allah ya ji kan Bayero. Ya ce ku rabu da shi ba da mu ike ba da Allah yake. Allah sarki, da gari ya waye, Barau ƙwallon shege haka ya fito tumbur haihuwa uwarsa, karuwa ta fito tsirara gashin gabanta a waje, ya bagaro da masa ya ce hawo. Allah ya tsiniwa mai ƙarya. Tun daga kwarin Gogon sai da ya zo har ƙofar mata tsirara, har Karofi, har Zango, har Kasuwari ma, har Dirimin Iya. Har masallacin sarki, har Kabar, har mazauna Tanku, har Tal'udu. Ya karya kwana ibi ta gaban Godon Dutse, ta gaban gidan Malam Isiyaka Rabi, ta kwana mai raƙumi, ta kwana taya, har Gwammaja gidan Malam Aminu Kano. Ya shigo ta garejin Dan Buzu, kwana Adaka ma da gwale sheshe yan kanwa, kwanan haya, kuka kuturu, tsamiya mai dan wata, kwana koce ƙofar Mazugal, ujile abbatuwa, ya balla IBB kwarin Gogau. Yau ina Barau din? Yau in kai dan wasan Hausa ne ina da Mama Sau, Malam Mamma, Alhaji Leko, Doron Maja, Karo da Goma, Tambaya Dan Kurma, Barmo, Katako da Ahmed Isna Hutsigai, Balaraba ta Kaduna, Kabuwaya, Alaba Labiba Faro Balan Zulki Bala Muhammad yau ta Kulu, Kaura na Ibro, duk suna lahira.
Yau in kai makaɗi ne, ina Shata, ina Ɗan Ƙwairo, ina Sanan Ɗan Ƙwairo, Mamman Duka, Mamman Langa, Sa'adu Bori, Haruna Uji, Alama Kaho, Hassan Waya, Auda na Gwagwa, Garkuwa Ajilo, ina Shago, ina Ɗan Alace, ina Sala Gurgu. Duk iskancin Sala Gurgu yana kabari. Ya tafi lahira. Yau duk kuɗinka ina Sallau Musa, ina ne ƙaho, ina Zubairu Bello, ina Zakare ne Goro. Yau da kuɗi da sarauta zai hana a mata, ina Ɗan Kabo? Ko kurma aka ce Ɗan Kabo zai ce jirgi, jirgin sama. Ɗan Kabo, abin da ya mata ibari jirgin sama 35. Allah ya ji kansa. A sarauta shine hakiman Kabo, Jarman Kano, Sardaunan Kaboro, Galadiman Fancan, Cib Aji na Agu. Da Ɗan Kabo ya mutu, duk masu kuɗin ƙasar nan ba wanda bai zo jana'izar Ɗan Kabo ba. Su Ɗangote, su Garba Idi, su Aminu Dogo, su Gali na Abba, su Ibrahim Little, su Ta Amba, su Bello Mai Tama, Kwankwasa, Ganduje, su Dalhatu, su Fafarawa, a Hamma Ma'ada Malaka Sallar Bukar Abba, su Hamma Garko, su Rima, su Ɗan Hassan, su Ɗan Lasan, su Bala Gosawa, su Almakar Makoda, su Ɗan Zago, su Baba Sarai, Mangal Shaka Babu, Baban Garba Har Kawu Sumaila, Badar Babu Rama, Sare Bukar Abba, Tamaroki Inna Mani, Farfesa Jere Gana, Malam Magaji Ɗan Matawa Maku, Rahamaniya Sakwato, Sanata Balla Hata Gwarzo, Samun Tadaki, Salami da Hafizu Lanyan Malaka Talla. Manya-manyan mutane, amma da ke duniya ‘yar akuya ce, kaga yadda aka yi wa Ɗan Kaba. Ta duniya zancen banza. Jirgin sama 35 ibai. Amma da ke duniya ‘yar akuya ce, haka aka caccabo Ɗan Kabo. La ilaha illallah. Ba continued discussion, ba final discussion, ba foma ji, ba rafo, ba muradu, ba jirgin sama, ba AC, ba katarkabuta, ba ruwan juice, ba shafarma shafarma, ba kokona, ba lakase. Dama a duniya aka samu. To ku kiyaye Allah. Kuma duk musulman da ya tsaya a gwannan malam ya ba da sako. Ni yanzu ban cika wa'azin ba, dan yanzu ina Kaduna. Duk mutumin da yake yawan tafiye-tafiye a nan, ku je ku riƙe bismillah, iya gudunmawa ta, na ba ku ita sadaka, lakanin tsari ne. Dan duk uban da bai shirya da arziki ba a bana da tsiya ma sai ya shirya. Wanda zai tsare ka neman tsaro yake, da kai da shi sai dai ku yi ne, sai dai ku yi addu'a. To ku je duk Allah, duk Annabi Muhammadu, ku je ku samu tumfatiya itacenta, sai ku samu takarda, iya almajiran da suke gunnan na ba ku sadaka. Lakanin tsari ne. Wanda ya riƙe bismillah ba zai mutu a haɗarin mota ba, ba mashin ne ajalinsa ba, ko gudun alatsi ne ake a mota. Wallahi tallahi sai an sauka lafiya, wallahi tallahi. Duk lakanin tsarin duniya ba sama da bismillah. Zan ba ku ita sadaka. Wanda ya ce Allah saka shi na ba. Idan aka samu tumfafiya itacen sai a karyo, sai a shanya shi, me zai yi? Ɗaya? Idan itacen ya bushe, aka taba aka ji ya bushe, to da Allah sai a samu reza, kuma iya wanda ya tsaya a nan shi, wanda ba a nan, dan ni yanzu ko kan to man fage bai san mai maula ba, a yanzu a hakan nan da ka gani. Duk abin da zan gaya ma sai dai an gaya ma saboda darajar manzon Allah. Kuma ita bismillah na da zan baku laƙani ne na tsari saboda masu tafiye-tafiye. Dan yanzu wani hawa kuɗin yake tafiya. Ba shashatau, ba badahu, ba saɓani, ba karkiya, ba yadda daga wuka za a daga idan na a guri. Shi yasa yaro ƙarami zai sha wiwi ya karɓe ma waya. Kayawan waya ka kai nan, ai dole ka bayi tunda tsinanni ne kai. Duk abin da iyayen masa ka gada mana mun rena, mun wulaƙanta. Yanzu sai ka ɗaga guru a yara ba su san shi ba. Sai ka ɗaga kambu wani bai san shi ba. To ku je du Allah, du Annabi Muhammadu. Iya wanda ya tsaya a wannan ku je ku samu takarda da itacen tumfafiya, zan warware muku sirrin bismillah. Dafa'i da jalabi, da ku ce Allah ka san dafa'i da jalabi, idan bai ratsa ka ba, ba uwa da zaka tsinana. Yanzu wani haka yake yawo ba dafa'i, to rashin dafa'i sai ka samu 100,000 ka rasa mai kai. Kai ba caca ba, kai ba giya ka ba, ka rasa mai kai da kuɗin, ba ka da dafa'i da jalabi. To idan kana son dafa'i da jalabi da tsarin kai, ku je ku haɗa bismillah duk inda za ka, adda, gariyo, sitaka, bisalami, wuƙa, ƙaho. Duk inda ka shiga wallahi tallahi sai Allah ya fito da kai lafiya saboda darajar bismillah. Malam kai kaɗai na ba tun da kake Allah saka. Kuma ni na gwada bismillah na ga tayi. Dan a shekara ɗaya sai da na shiga hautara.
Ko wa'azin da ne a Jigawa mutum 41 ne daga Abuja suka taho nema na. In za mu shekara 100 in mun haɗa Allah ya tsinan kai kake zaune sa kai. Ni da nake da a'udhu billahi min iblis duniya wa a'udhu billahi min marid duniya inna a'daina kalkau laqad kau wa tamat. Ku je ku haɗa, zan ba ku laƙanin kuma zan ba ku hajjin din. Dan abin da ya sa ina da shi, amma da zan ɗauka duk in ba ku, to duk da na mutu magani ya mutu. Amma idan na ba ku gindin jikan kama zai gada, wallahi lakanin tsari ne, ku riƙe ta. A yau da ma da na yi taɓargaza za aka zo da ankwa, da abin ya ƙware na buga waya Kaduna sakataren Buhari, da kansa ya bugo waya na da ana sori sa, na ya tawai ga aheni ne sa. Inna lillahi. To ga yanda za yi. Ba ku ce Allah saka ba. Kuma do Allah do Annabi Muhammadu ku samu takarda, amma a misalin takarda tafi wannan tsayi. Ba ku ce Allah karɓa ba. Takarda tafi wannan tsawo. Kuma duk wanda yake hawa mota, dan yanzu da Allah zai ɗauke mala'ikan mutuwa, a ban da mota kaɗai ta isa. Eh? A wannan ai ba na malam ne, na wajen malam ɗin ne ko? Wanne ne wannan ma na rawi? To, a wannan ba shi ba ne. Man na rawi, duk yaro ya tsuguna saboda Annabi Muhammadu. Salamu alaikum. Idan aka samu takarda, saboda a cikin farar rana ake maganin bakar rana. Idan bakar rana ta zo sai ta zama fara a wajen ka, in jiwa hikima ta tsofaffi irin na da. Dan ko Qur'ani 100 ka.